Wani malami a jihar Kano, Malam Lawan Adam Giginyu, ya ja hankali akan yadda matan aure suke bayyana gashin kansu da ma sassan jikinsu a waje, inda yake cewa masu yin hakan ba za su ji kamshin aljanna ba. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Sumayya Aliyu Isa na da ci gaban rahoton.
Malam Lawal Adam Giginyu ya yi jan hankali kan yadda matan aure suke barin gashinsu a buɗe da ma wasu sashen jikinsu. Ya bayyana cewa aikata hakan zunubi ne babba.
Fitar da gashi, wato kamar yadda kwatankwacin mutum a ce bai yi sallah ba ne, kaga yayi babban zunubi ko? To haka yake fito da tsiraici, bayyana gashi da wani sassan jiki a lokacin fita waje. A gida wannan ke da mijinki komai ki, amma in dai fita zaki, to ki lulluɓe, ki lulluɓe kanki, ki lulluɓe dukkan jikinki. Abin da shari'a ta fi so take so kenan. Kuma har ma ya zo a hadisi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk mace irin wannan matan su ake kira kasiyatun ariyatun, sun sa tufa amma tsirara suke. Wani sallallahu alaihi wasallam ce irin wannan matan la yadkhuluna aljanna, ba za su shiga aljanna ba, wala yajiduna rihaha, ba za su ji kanshin ta ba. Yace duk da ana jin kanshin aljanna daga tafiyar shekara 500, to ba za su ji ba saboda fitar da suke ta tsiraici.
Ya ƙara da cewa mace dukkanta al'aura ce in aka cire fuska da tafin hannu.
Hadisi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa yake almar'atu kullaha auratu ma adal wajhi wal kaffain. Mace dukkan ta tsiraici ce in kika cire fuskarta da tafukarta na hannu, ko ina so ake ta rufe a jikinta, musamman idan za ta fita. Shi sa wata aya Allah yake cewa ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna wa la yu'dain. Su sa jalbab, su lulluɓe kansu gaba ɗaya, su lulluɓe kansu. Shi ya sa ma a musulunci mata na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, matan sahabbai sun taɓa samun manzon Allah suka ce ya Rasulullah, an ce mu lulluɓe jikinmu baki ɗaya, kuma muna sa doguwar riga har ƙasa, har ma tana taɓa ƙasa. To idan kayan mu suka taɓa najasa, ya zamu da su wajen sallah? Wani sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce musu cewa ku je ku sa dogwayen kayan, ko sun taɓa ƙasar ba komai. Idan ma sun taɓa najasa, idan kuka bi ta kan ƙasar da babu najasa, to ta tsarkake ta.
Daga ƙarshe ya yi bayani akan mazajen da suke sakaci wajen barin matansu su yi shigar da suka ga dama su fita, shi ma ba zai shiga aljanna ba.
Duk mutumin da ya yarda matarsa ta yi shigar da ta ga dama ta fita, shigar da ta saba da shari'a, ta yi abubuwan da ba su dace ba, to shine addiyus. Shi kuma addiyusu shi ma hadisi ne a kansa. Ce addiyusu wanda bai kishin iyalinsa, baya sa ido a kansu yi abin da ya dace da shari'a, la yadkhuluna aljanna, ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna, la yadkhuluna aljanna, ba zai shiga aljanna ba. Shi ma ba zai shiga aljanna ba, ita mai yin ba za su shiga ba. Kaga akwai barazana, shi bai tsira ba, ita bata tsira ba. Ita a ka'idar musulunci in za ki fita, shigar fita daban, shigar zama a gida daban. Dole ka kula fitar da za ka yi shiga ce wacce ta lulluɓe mutum.
Ƙarshen rahoton kenan, ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Sumayya Aliyu Isa a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.